بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله، وبشر المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، manya-manyan shugabanni ko wakilai na ƙasa da manya-manyan shugabanni na wannan jiha mai albarka ta Sokoto, da sauran 'yan uwana 'yan agaji, da sauran 'yan uwana almajirai, sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
A kusan ba wa'azi zan yi ba, na zo ne mu gaisa da sauran 'yan uwa, musamman na wannan gari mai albarka, Sakkwata, birnin Shehu. Allah ya saka muku da alkhairi. A farko, kamar yadda muka zo ziyara, muka to don jinjinawa waɗannan jihohi da kuma jajantawa, duk da kasancewar yanayi da ake ciki na insurgency na tsaro, amma waɗannan jihohi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi, za ka ga dukkan a wani abu na alkhairi suna rigegeniya a junansu. Musamman abin da muka zo don shi shine abin da ya shafi umarni na ƙasa da ta bayar akan fatin layya. Suna iya ƙoƙarinsu wajen cewar su ga sun zo na ɗaya. Wannan ba ƙanƙanin alkhairi ba ne. Kuma Sokoto in ta yi hakan babu mamaki. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Jajantawa da na ce, mun san yanayi da ake ciki a waɗannan jihohi da na faɗa, amma duk da hakan ake ta ƙoƙari. Lallai a Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaunar mu, shine dalilin da ya sa ya ɗora mana wannan masifu, domin da Allah baya son mu sai tuttulo mana ni'imominsa da arziki da lafiya da tsaron da waye da komai. Akwai ƙasashen da ba sa son Allah, Ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa son dokar Allah, suna karya dokokin Allah, amma Allah ya tunkuɗo musu ni'imominsa, ya tunkuɗo musu ni'imominsu da lafiya da arziki. Sai ka ga bawan Allah wanda yake bin Allah sau da kafa, Allah ya jarrabe shi da abubuwa da ba don komai ba, don ya tuna Allah, ya tuna Allah, ya sake komawa gare shi sosai. Saboda bawa yawanci idan Allah madaukakin sarki ya masa ni'ima, sai ya mance da ni'imar Allah, sai ya mance da Allah, ya tabura gaza. Amma da zarar Allah ya taimake shi, an jarrabe shi ko da rashin lafiya, ko da talauci, ko rashin tsaro, ko wani abu, to yana komawa ne ga Allah gaba ɗaya. Ya roƙi Allah ya tsare shi, ya roƙi Allah ya ba shi lafiya, ya roƙi Allah ya ba shi kuɗi, ya roƙi Allah dukkan abin da ya dame shi. Sai ka je asibiti za ka ga wannan wanda ba abin da ya shafe shi da Allah, yana abin da ya ga dama. Watakila ma in ka ga kansa za ka ce ba musulmi ba ne, amma da rashin lafiya ta same shi an kai shi asibiti, zai sa ya ma aski, ya sau carbi ya riƙe, ya koma ga Allah. Da an yi magana zai rage murya, kai ka ce wannan ya fi kowa son Allah a ciki. Saboda haka wannan alama ce ta Allah madaukakin sarki yana so mu koma gare shi don mu dage. Kwanan nan muka fita daga cikin wata jarrabawa da Allah ya mana, ko horarwa ko training da Allah ya mana, shine azumi. Ya koyar da mu abubuwa da yawa, ba don komai ba, domin idan azumin ya wuce mu ɗora mu ci gaba da yi. Inda Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
Ba lokaci, ya isa.
Okay.
To yan uwa, wannan farkon ayar jan hankali ne ga dukkan wanda yake ya yi imani da Allah. Ya ayyuhal lazina amanu, ba ce ya ayyuhan nas ba. In dai an ce ya ayyuhal lazina amanu, to duk wanda ya yi imani da Allah da gaske, to ya kawo hankalinsa. Wani umarni za a bashi wanda zai amfane shi duniya da lahira, ko kuma wani hani ne wanda zai amfane shi duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ce ya wajabta mana wannan azumi ba don komai ba, don cewar shi Allah madaukakin sarki ya wajabta wanda suka gabata kafin mu. Saboda me? Sai ce la'allakum tattaqun, sa ran ko ma ji tsoron Allah, mu yi abin da Allah ya ce. Menene tsoron Allah? Tsoron Allah abu biyu ne tak: bin abin da Allah ya ce da barin abin da Allah ya hana. Allah ya ce ka yi kaza, ka tsaya iya tsayawar iya iyawar ka kai. Allah ya ce ka bar kaza, ka bar shi gaba ɗaya. Wannan shine jin tsoron Allah. To yan uwa, ba don jin tsoron Allah ba, a yanayin yadda rana ko zafi ya kai inda ya kai a bana, wanda masu ƙananan shekaru galibi ba su san irin wannan zafin ba, da wani zai iya shiga cikin ɗaki ya je ya ci abinci ya ƙoshi ya fito ya ce kuma yana azumi. Amma saboda jin tsoron Allah, ba wanda cikin wanda yake musulmi wanda ya imani da Allah zai iya yin hakan nan, domin in ya je ya yi zai tunanin Allah madaukakin sarki yana ganinsa. Wannan ya sa ba yadda za a yi mutum ya yi. Kaga ka samu horo a nan. To ba azumi kaɗai ba, duk abin da Allah ya hana, wajibinmu ne mu tabbatar da cewar mun hana akan wannan. Duk abin da Allah ya ce a yi, to wajibinmu ne mu ƙoƙari mu yi wannan abin da Allah madaukakin sarki ya ce. Shi kuma Allah madaukakin sarki sai ya yi mana halin da muke ciki. Akwai misalai da yawa a cikin magabata ko a baya da Allah madaukakin sarki ya babba mu labari da yawa.
Ya faru akan annabawa, ya faru akan salihan bayi, ya faru akan ƙarni na da muke ciki ma. Kai, a duk inda kake za ka iya ba da misalai akan irin waɗannan abubuwan. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, kurakuran da muka yi Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana wannan hali da muke ciki, ya kawo mana ni'ima wacce tafi ni'imar da muke ciki a baya. Qulu qawli haza, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar.